Mazauna irin waɗannan gidaje da ake kiransu 'yan alfarma na neman inda za su fake da iyalansu ne ba tare da la'akari da abubuwan da suka rasa ba. Bala Bello zaune yake cikin wani kango da babu ƙyaure ko taga, bare kuma a yi batun daɓin siminti.
Gidan ba fulo, ƙofofi ma babu inda nake zaune, kuma gidan ba kewaye da katanga ba ne.
To ya me yasa kake zanne a irin wannan gida?
Rashi ne kawai ya sa na zanna wannan gidan. Na zanna ne saboda rufa kaina asiri kafin Allah ya kawo canji. Abubuwan suna da yawa ne, shi yasa za a ɗan yi rashin lafiya ma. A ce za a nemi na abinci, a nemi na jinya, a sake neman na haya kuma.
Ko me yasa ba za su nemi gidan haya ba domin kasancewa cikin yanayi mai ɗan dama-dama? Fadimatu Yakubu ta ce abin da ya koro ɓera a rami ya sanya shi a wuta ya fi wutan zafi.
To gidan haya ɗin dama muna biya, amma yanzu abu ɗin babu yanzu kam. An zo an zubar min da kayana ne. Shine na zo na nema alfarma nan. Ba window, kuma saman ɗaki ɗin ma yana yoyo. Kuma dama ba ciko, amma duk da haka ran da za a yi ruwa sai mun kwana ba barci kam, ruwa yana zube a ɗaki ɗin.
Duk da kasancewarsu marasa galihu, amma suna da matuƙar tasiri wajen tsaron gidaje da kuma rage wa mazauna unguwa kai komo masu gallafiri ko 'yan shaye-shaye, kamar yadda Malam Musa Abubakar ya shaida min.
Eh, muna ganin alfanunsu, musamman akwai waɗansu yara da kan zo zuwa daga wasu wurare ba ma 'yan cikin anguwan ba, zo su yi shaye-shaye ko sace-sace. To idan akwai masu alfarma a wannan gurin, za ka samu abun yana da sauƙi ƙwarai da gaske.
Sai dai mamallaka gidan kan ja kafa wajen ba da su ga 'yan alfarman. Ko me yayi zafi? Muhammad Haruna yana cewa.
Abu da yasa muke ba su alfarma, alfarman wani lokaci in ba ka nema masu zama alfarman sun zauna gidan ba, wani lokaci haka ana mana barna gaskiya. Dan wani lokaci kakan iya ba su gida, idan ka zo wurin su fita kuma sai ka ga wani baya son ya fita. Wani kuma ka gaya mishi ya fita ba zai ɗauki lokaci ba zai fita, amma wani kan gaskiya sai kun yi janin jaka da shi kafin ya fita gaskiya. Sai kun ɗan kai ruwa rana da shi, magana ta gaskiya.
To ita kuma gwamnati wani huɓɓasa take domin cire al'umma cikin wannan matsala na rashin wadataccen gidaje? Injiniya Albari Gundiri hadimi ne na musamman ga gwamnan jihar Adamawa kan harkokin aikace-aikace.
Musamman yanzu ana kan ƙoƙarin kalmasa 1000 housing units wanda ake a Malkohi, kuma kaga ana tsarin hanyoyi, ana bubbuɗe anguwanni, kowane anguwa ana samu ana gine-gine. Kwanan baya shi His Excellency ya ba da doka akan cewa duk wanda dai bai yi gini akan filin shi da yake cikin gari ba, gwamnati za su karɓa su ba ma wayanda za su yi gine-gine a ciki wanda jama'a za su ci moriyan shi.
Zama a gidan haya mataki ne da al'umma kan ɗauka na ɗan ƙanƙanin lokaci, sai dai yanzu shi kanshi na ƙoƙarin ya kere ƙarfin marasa galihu yayin da suke rayuwa a kango kuma a jeji, wanda bambancinsa da sarari bai wuce katanga da langa-langa a bisa ba. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.